Masu amfani da Caro White, yau lambar ku ta fito. Ko kun san cewa kwanakin baya kaɗan hukumar nan ta NAFDAC, wato hukumar da take tantance magunguna da kayan abinci da kayan amfani da suka danganci lafiya, ta sanar cewa duk wanda ya siyi Caro White kwanan nan ya maida shi, duk kuma wanda yake sayar da Caro White shi ma ya maida shi. Dalili kuwa shine an gano cewa akwai sinadarin kojic acid da ya zarce kima a cikin Caro White ɗin nan. Kojic acid wani sinadari ne da ake amfani da shi a cikin su man shafawa da su sabulai, wanda shine yake dan kodar da kuɗin nan. Concentration din kojic acid da ba zai wa mutum illa ba a cikin man shafawa da su sabulun wanka shine 1% kawai. Amma a cikin wannan Caro White ɗin kwanan nan an gano cewa ya zarta 1%, wanda abu ne da idan aka daɗe ana amfani da shi zai iya jawo muku illoli iri-iri. Ɗaya daga ciki ko shine zai iya haukata hormones ɗin jikinmu, musamman mu mata waɗanda dama hormones suna cikin abubuwan da suke yawo da hankalinmu. Hakan kuma zai iya jawo mana cututtuka iri-iri da za a kasa gane kansu balantana inda suka dosa. Ai ta faman zuwa asibiti ana kashe kuɗi ana magani ba a ganin amfanin shi. To fa wai wannan na yanzu ne kawai da aka gane. Allah kaɗai ya san tun yaushe ake wannan. Allah kuma kaɗai ya san illolin da ya yi wa mutane da yawa a baya. Wannan ƙalubale ne ga masu bleaching da su kuka da kansu. Ya kamata mu riga taka tsantsan da dukkan abubuwan da muke sawa a jikinmu. Dan illar fa ba wai a fata kawai ta ƙare ba. Duk abin da muke shafa a jikinmu yana iya ketawa ya shiga jinin jikinmu, a ƙarshe har ƙodar mu zai iya illatawa. A ce ma mutum yayi buris bai damu da matsalar ƙodar ba. Akai matsayin da mutum koyaushe ya ta bugawa yana wari. Duk turaren da za a saka baya tasiri. Daga nan da kin shigo ko ka shigo ɗaki za a fara inkiya ga gumus.